Shin wane dalili ne ya saka gwamnatin Nijar bata damu da halin da 'yan Nijar mazauna Libya suke ciki ba a ƙasar Libya? Kowa da ya san irin matsatsalun da ake fama da su a ƙasar Libya da kuma ƙasashen Laraba ma irin su Algeria da sauran ƙasashe. So wane dalili ne ya saka gwamnatin Nijar bata damu da wannan mutanen ba? Shin matsalar ta gwamnatin Nijar ce ko kuma wakilan da ake turowa su ne suke da matsala? Kowa dai ya san irin halin da 'yan ƙasashen nan suke ciki a ƙasashen nan na Laraba irin su Algeria da sauran ƙasashe, kuma ana ta kama su babu dalili, wasu ma a kama su a je a ɗaure su ba tare da hujjar komai ba, kawai na cewa ba su shigo da takardu ba ne. Maimakon a maida su ƙasar su, sai kuma a zo a ɗaure su na tsawon watanni ko tsawon shekara ma. Na farko dai, gwamnatin Nijar ba ta duban cancanta wajen zaɓen mutanen da za su wakilci al'umma a wannan ƙasashen na Larabawa. Kawai suna duba hanya ne, in kana da hanya za a zaɓe ka ka zo a matsayin wakilin al'ummar da suke ƙasar Libya ko wasu ƙasar Larabawa haka, wanda in ka zo ba wannan matsalar ta al'ummar ba ce gaban ka, saboda dama ba su san matsalolin al'ummar ba. Kawai an turo su ne daga can don su zo su yi aikin ofis su samu kuɗin, su samu kuɗi da ku. Shi yasa kuka ga ba su damu da rayuwar ku ba. Kuma dama mafi yawancin 'yan bokon mu da kuka gani sun raina mutanen da suke ganin ba su yi boko ba, suna ganin su ko da ma meye ne, ba su san abin da suke yi ba. A cikin ƙasar Libya akwai mutane da yawa da ya dace a zaɓa wanda za su zama su ne wakilan al'umma, wanda kowa ya san su mutane ne masu ilimi kuma sun san halin da 'yan ƙasa suke ciki, za su kai kukan 'yan ƙasa ko a wani hali ne. To amma gwamnatin Nijar ba ta zaɓar wannan mutanen, sai a zaɓi ambasadar daga Nijar a turo shi ya zo Libya ya zauna. Dama bai san matsalar 'yan Libya ba, bai san ya ma ƙasar take ba. Kawai in ya zo ya zauna a ofishin shi dai, duk abin da wakilan shi suka faɗa min shine abin da zai yarda da shi, kuma bai damu da ku ba. Kuma komai ma kuka faɗi gani yake kamar jahilcin ku ne yasa kuke yin wannan abin, ko kuma kuka gaya mishi abu kaza, shi yasa kuka ga bai damu da ya ɗauki sakonnin mutane ya kai ba. Za ku yi ta jaje tsawon watanni, amma ba wani gyara da za a kawo. Ƙarshe ma sai an zo a yi muku jawabi na renin wayo, daga ƙarshe a ƙyale ku, kuma wannan zancen duka ba ya zo ya shashace. Kusan kaso 90 na mutanen dama da suke tahowa wannan ƙasashe na Libya da Algeria da sauran ƙasashen Laraba dai dukansu mutane ne na ƙauye. Kuma an tashi zaɓo mutane, ba a zaɓo wakilan da za su wakilce su a cikin su, sai a zaɓo wasu mutane wanda dama a gida ma kana zaune da su suna yi maka kallon banza, bare an kasu su wakilce ka. To ya za a yi su yi maka wakilcin da za su sa ka ji daɗi? Su za su yi abin da zai gyara kansu ne, sannan kuma ba za su so su rinka kai koken ku ga gwamnati ba. Kuma kun san gwamnatocin mu dama yadda suke na Afirka, wanda ya fiye kai musu ƙara, wanda ya fiye kai musu maganganu na 'yan ƙasa, shine mutumin da aka fi tsana, kuma shine za a sauke daga mukaminsa, ko kuma ma ƙarshe mutum ya rasa aikinsa. Amma duk da haka gwamnati tana da babban laifi a wannan abun, kuma gwamnati ita ce take da haƙƙin da za ta duba 'yan ƙasar ta wani hali suke ciki. Sannan kuma ta ɓangaren ministan harkokin waje na ƙasar Nijar, wato Bakari Ya'u Sangare, wannan mutumin har yanzu ya nuna bai san aikin shi ba, tunda tun da ya hau babu wani abu da za a ce an kawo shi na canji ne. Kawai kullum sai dai muga ana zuwa ana saka hannu a wasu yarjejeniyoyi na banza wanda ba 'yan ƙasa za su kawo ci gaba ba. Kawai dai a zo a yarjejeniyar ne a nuna a tele a ce ai ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Su kuma 'yan ƙasa wasu da ba su san menene abin da yake tafiya ba su ɗauka cewa wannan aiki ne. Aiki ba shi ba ne aiki ba. Kai ministan harkokin waje ne na ƙasa, ya kamata a ce kana bibiyar inda 'yan ƙasar ka suka fi yawa a can. Na san dai akwai dubbannin ɗaruruwa na 'yan Nijar a ƙasar Libya da Algeria. Ya kamata ministan harkokin waje ya rinka bibiyan lamuran wannan mutanen da suke tafiya. Kuma ina ga wannan mutanen suna ɗaya daga cikin mutanen da suka yi supporting ɗin gwamnatin wannan wanda take kai. Duk inda ka hau media magana ce suke, kuma suna ɗaya daga cikin mutanen da suke tura wa mutane, wanda suke tura kuɗi ga mutanen da suke kwana a Iskadri a lokacin da ake gwagwarmaya akan cewa sojojin Faransa sai sun fita. Kuma gwamnatin Nijar ta yanzu da take kai sai ta ɗore. Wannan talakawan da kuka rena kuke kallon su a marasa ilimi, wanda kuka zo yanzu kun zauna kuma kuke so ku ba su wahala, suna cikin wani hali amma ba za ku iya duba su ba. Wannan mutanen su ne suka ba ku support kuka ci. Kuma dama mafi yawancin abin da yake faruwa a ƙasashen mu kamar na Nijar, yan talakawan da suke ƙauyuka, mun san dai cewa a lokacin siyasa talakawa na ƙauye su ne za a zo a yi wa wayo a ce su zaɓi mutane, saboda ana kallon su a mutanen da ba su da ilimi. A yi musu wayo su zo su zaɓi shugabanni. Bayan sun zaɓe su kuma ba za su sake ganin su ba sai wata shekarar ta sake dawowa wanda za a yi zaɓe, sannan a gansu sun zo suna raba atamfa ko kuma goro ma suna ba mutane, suna zaɓen su, saboda suna kallon mutanen ƙauye a matsayin abin da ba su san abin da suke yi ba. To a wannan abin da yake faruwa ma a ƙasashen nan na Laraba da mutanen da suke ƙasashen waje gaba ɗaya, kusan haka ne abin yake. Ku duba ku gani, duk mutanen da suke wasu ƙasashen wanda ake ganin sun je can ne karatu ko ɗalibai ne ko wasu wannan ne, ba sa fuskantar irin wannan matsalan. Zanga-zanga guda ɗaya za su fito su yi ko kuma su yi kira guda ɗaya, ku ga an yi musu maganin matsalar su, saboda ana tunanin cewa su sun san me suke yi. Kuma in ba su yi, in ba musu ba, sun san haƙƙinsu, za su iya kai ƙara ko kuma za su yi magana babba wanda za su kushe wa gwamnati talaka. To amma mutanen da suke irin ƙasashen Libya su ba su iya kowane na cikin maganan nan ba. Kawai sun iya su bi bayan gwamnati, su nuna suna tare da ita, kuma su biyo mata talaluma su ce dan Allah suna buƙatan a kawo musu ɗauki. To amma kuma gwamnatin ba ta yi musu, saboda tana kallon su a mutanen da ba su san abin da suke ba. Ta gaba kuma akwai su ma mutanen da suke tahowa. Duk mutumin da yake da ɗan uwa a ƙasar Libya wanda kafin ya taho ya san wannan ɗan uwan nashi ba shi da takarda, kuma ya bar shi ya taho a haka nan, ya san cewa in ya zo Libya ba zai iya mallakar fasfor ba, ya sani cewa abin zai mishi wahala, me yasa da farko ba zai faɗa masa cewa ba wani ya kamata ko da dabba ce gare ka, ko da wata kadara ce gare ka, ka je ka kashe wannan jika 40 ɗin ka?
Yi fasfor, in ka zo nan zai amfane ka ba, domin amfanin shi yafi wannan kuɗin da za ka kashe. Ina gan ka zo da fasfor ɗin da ka kashe jika 40 ko 50 ko 60 a kan shi, in dai ka zo nan Libya, ko a layukan da zaka anso zaka yi mai da kenan. Ya kamata duk wanda yake da dan uwa a nan ƙasar Libya, wanda yake da dan uwa a ƙasar Libya, in dai har ya san cewa yana so dan uwan shi ya samu yanci, kuma kar a rinka daina wulakancin da ake, in kana da dan uwa ko kuma kai ka taɓa zawa ƙasar nan, ka koma nan ka tara shekaru baka samu kuɗin da zaka yi fasfor ba, in ka je gida ka san kuma zaka dawo. Wannan mutanen irin wannan suna da matsala a su ma ta kansu, tasu ta kansu. Za ga mutum yana ta zuwa yana ta zawa, amma kuma ya ƙi yayi takarda. Wannan aka yi mishi wulakanci, wannan laifin shi ne. Gwamnatin Nijar tana da hujjar da za ta ce irin wannan mutanen ba lalle ba ne ma ta yi musu takarda. Ambassador ya kamata ya rinka bincika irin wannan wanda suke zuwa gida suna zawa. Su dai wannan ambassador din namu, kar ku manta, ba za su yi maka wani abu ba sai in sun ji labarin wani ya mutu, sun san cewa za su je su amshi kuɗi a hannun wannan mutumin, za su je su amshi diya a hannun wannan mutanen, sannan za ku ga sun zo suna ta fama akan mutum, saboda sun san kuɗi ne za su samu a nan. Amma kuma ba su damu da rayuwanku ba lokacin da kuna raye, sai dai in mutum ya mutu a zo ana ta famar amsan diya akan shi. A nan ne za su nuna muku sun zo domin ku ne. Yau aka ce kana cikin wani hali, ko kana asibiti, ko kana wani abu, ba su damu da kai ba sai sun ji an ce ka mutu, sannan za su zo. Kuma 'yan Nijar ɗinmu wanda suke zaune a ƙasar Libya har yau sun ƙi su gane. Kuma ko gobe in dai har mutanen da ake zaɓa irin wannan ne wanda za a turo daga Nijar, shafaffu da mai, wanda ba su san ma me matsalolin ku ba, a turo su zo nan ƙasar Libya su zauna kawai, su shiga ofishin su suna jawaban banza. Kuma wakilansu ma, abun bakin ciki, wakilansu da za ku gani a yankuna yankuna, dukkan su ba mazauna ƙasar Libya ba ne. Daga can za a turo su. In sun zo, in mutumin ya zo, shi ma sai ya zaɓi abokan shi wanda ya yarda da su duka ya babbaza su, ne za su rinka zuwa suna neman mushi. In an yi abu kaza, ka kira mutum ma ka kwana kana kira ma, ko kuma a ce maka kana son wakili na ƙasar ku wanda na ƙasar ku ne dan kai yake zaune, amma a ce sai ka biya abu kaza ko kuma sai lokaci kaza kai zaka gani. Ko da kana cikin matsala ne, ba su damu ba, su ba su san menene ma matsalar ka ba, saboda dama ba wannan ba ne a gaban su. Su aikin da ya kasu kawai su yi su samu kuɗin su shine su samu kuɗi da ku shine ka. To shi yasa ko ga ana cikin matsaltsalu a ƙasar nan ta Libya da sauran ƙasashen Larabawa ma, gwamnatin mu bata damu da mu ba, sannan kuma bata ma san mu su waye ba. Dama can ko a gida ma gwamnatin mu ta san cewa matsalolin da suke faruwa a ƙasar Nijar da ƙasashen mu ma gaba ɗaya suna cikin ƙauyuka ne. Ƙauyuka su ne suke fama da rashin aikin yi, kuma mutanen da suke tafiya ƙasashen waje, kama da masu yin bara da masu mai, duk mutanen ƙauyuka ne. Na farko, gwamnati bata damu da mutanen ƙauye ba, kuma bata koya musu sana'o'i ba. Kun san babbar matsalar da ta faru da mu shine 'yan mutanen da suke ƙauyuka ba su iya kowace sana'a ba sai noma, kuma noman nan filaye sun ƙare, mutane sun yawa, wani wajen kuma noma ya koma sai na zamani. Kuma gwamnati in a cikin mutum 1000 da ƙyar ne ka samu mutum takwas wanda aka bawa tallafin noma a cikin ƙasar Nijar. Kuma da yawa daga cikin mutanen nan da kuke gani wanda ba a tallafa musu, su ma da nasu laifin, wanda in mutum kai mishi magana sai ya ce maka wai gwamnati me za ta baka, me kake jira sai gwamnati ta baka? Gwamnati ba kuɗi za ta baka ba, amma akwai abubuwan da za ta tallafa maka da shi. Ka duba ƙasar Libya da Algeria da kake shiga, a cikin Sahara suke noma saboda gwamnati ta wadatar musu da wuta, kuma za ka iya zuwa ka gina rijiya kowace irin Sahara ce, ka tara ƙasa ka kewaye gonar ka, ka yi noma wanda zai ishe ka har ka ci. Kai da kake da filin noman da ya fi nasu ma, wanda mu a Nijar muna da filayen noma wanda za su iya ci da ƙasar mu gaba, amma kuma saboda rashin damuwar da gwamnati ta yi da mutanen da suke ƙauyuka, har yanzu abin ya kasa ci ya kasa cinyewa. Wannan abin shine babbar matsalar mu. Kuma ko yanzu ku duba ku gani, in aka ce ana yin aiki a Nijar, sai a fito da wata hanya a nuna ana yin kwalta ko a nuna ana gine-ginen wasu abubuwa, ba makarantu ba ne, ba wani abu ba ne. Sai kaga su mutanen da ba san me suke ba suna jin daɗi, suna ganin wannan shine aiki kawai. Wannan aikin kawai zai nuna cewa ne ƙasar ka ana da gini kaza, ana da hanya kaza, amma kai dan ƙasar kana cikin wahala saboda duk wasu ayyukan yi baka da su, kuma kana cikin wata ƙasa, sai dai ka rinka ba da labarin ana aiki a ƙasar ka saboda kai baka da aikin. Kenan wani irin abu ne zaka yi? Kuma ko ayyukan da ake da su a Nijar na kamfanonuwa da sauran abubuwa, za ka ga dukkan su mutanen da suke yin su hanya ce ma, kuma dukkan su ba za ka zo kai wannan abun. Abun bakin ciki ne yau a ce kana dan Nijar, komai experience din da kake da shi, komai aikin da ka iya, komai iya kwarewar ka da abu, in dai ba ka yi boko ba, in dai ba ka yi lakwal ba, to aikin banza ne kai, ba za ka je ka same shi ba. Ko da an san cewa ka iya wannan abun, gwamnatin Nijar ba za ta baka wata dama da za ka je ka yi aiki har ka samu ci gaba a ƙasar ka. Kuma kowane dan Nijar ya san da wannan magana, amma kuma muna kin faɗa wa gwamnati gaskiya ne akan wasu abubuwan da yawa. Shi yasa ko ga muna cikin halin da muke ciki. Amma wannan matsalar ta ƙasar Libya da ake cikin ta, wannan shine babbar matsala. Wakilcin da ake da shi da ministan harkokin waje da kuma ita gwamnati kanta bata damu da talakawan da suke nan ba. Kamar yadda za ku ga a gida akwai talakawa da suke ƙauyuka wanda za su yi ta kiraye kiraye ba a damu da matsalolinsu ba, to haka zalika mutanen da suke ƙasar Libya ma a zaune akwai su da yawa. Kuna ta kiraye kiraye suna muku kallon ba ku san me kuke yi ba ne, me yasa ba ku tafi yin takardu ba? Kuma tsauraran dokokin da aka sa da yin takardu, duk ƙasashen da suke ƙasashen, duk mutanen da suke ƙasashen Libya, babu mutanen da suke cikin wahala irin ta. In ka ce za ka yi takarda, babu mutumin da yake shan wahala kamar ɗan Nijar. Kowanne ɗan ƙasa in yana son yin fasfor, wallahi ba zai sha wahala da ɗan Nijar zai sha ba. Kowace ƙasa, mu ne kawai muka fi kowa ƙasa. Ina ga da ake cewa ana taka tsantsan ne saboda wasu kar su yi fasfor ɗin Nijar. Ina ga dai in dai har ka iya kai nationality, kai carte d'identité, kai takardar aihuwa, kai komai, har Haihuwar tsohon mutum, har takardar haihuwar mahaifin mutum. To wani dalili ne ake so za a ce maka kai ba dan Nijar ba ne? Ko ba dan Nijar ba ne kai, in ka san wani dan Nijar, in ya yarda maka za ka yi takarda. So ya kamata hukumomin su gyara wannan abin da suke, ba abu ba ne na tsaro. Ya kamata su gyara. Cutar da talakawan su ne suke a matsa da manufar cewa suna yi ne wai domin tsaro, kar wani ya yi takardar Nijar. Wannan cutar da talakawa ne, kuma ba wani amfanin wannan abin da kuke yi gaba ɗaya. Ku ne kuke da mutanen da suke mafi yawancin su marasa ƙarfi ne, kuma ba su da kuɗin yin fasfor ɗin nan ma. Wani in wata ya mutu ma an ya samu kuɗin shi, kafin ma ya biya kuɗin da zai fasfor ɗin ya mishi yawa, saboda uzurorin da yake da su a gida sun yawa. Kuma kar ku ce gwamnatin Nijar bata san da halin da talakawa suke ciki ba ne. No, ta san da halin da talakawan nan suke ciki, kawai ta yi shiru ne saboda wasu dalilanta wanda na rashin kishin talakawa ne, mutanen ƙauye da sauran abubuwa. Saboda yau kana ɗan talaka, inda za ka faɗi abubuwa na marasa kyau akan gwamnati, za ka ga an zo an yi ca akan ka, kuma ana neman ma a kama ka. Ko a ina kake za a yi ƙoƙarin a kama. Amma yau inda za ka zo kana ta kuka, kana ta kiraye kiraye akan matsalolinka, za ka shekara 10 ba wanda zai amsa maka. Yanzu dai a shekara 2n nan da aka shafe, kullum 'yan ƙasashen da suke mutanen da suke ƙasashen waje kiraye kiraye ne suke ga gwamnatin Nijar ta kawo musu sauƙi ta ɓangaren takardu, sannan kuma a samu yarjejeniya da ƙasar nan. Ƙarshe ma gwamnatin tamu ita take kare, ita ce mai matsala, ba ma ƙasar da muke cikin ta ba.